Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yadda Alƙur'ani ya samu kariya daga gurɓata da kuma jirkitawa. Zama na biyu. A wancan bidiyo mun yi tamkar muƙaddima ne, inda a wannan za mu fara faɗaɗa bayani akan irin kariya da Alƙur'ani mai girma ya samu ta yadda ba za a taɓa tunanin cewa wani sauyi ko jirkitawa zai samu daga gare sa ba. Amma kafin mu ƙara shiga, za mu koma ruwayan nan wanda ta zo a cikin Sahih Bukhari, babu jamu Qur'an, hadisi na 4701, wanda yake tikewa ga Zaid bin Sabit, cewa an yi wani yaƙi mai suna yaƙin Yamama, wanda sanadin yaƙin an kashe sahabban manzo Allah mahaddata Alƙur'ani masu ɗimbin yawa wanda za su iya kaiwa 700. Wannan yasa Umar bin Khattab ya nemi Abubakar da ya fara rubuta Alƙur'ani ko kuma ya sa a fara rubuta Alƙur'ani mai girma. Sai dai Abubakar ya ƙi yadda. Bayan nacewan Khalifa Umar akan haka ne sannan ya yadda, kuma ya za mu Zaidu bin Sabit domin rubuta Alƙur'ani. Shi ma farko bai amince ba, amma daga baya ya amince, sannan aka fara rubuta Alƙur'ani da sunan cewa mutum zai kawo shaidu guda biyu da suke nuna cewa kalman da ya kawo ko ayar da ya kawo Ƙur'ani ne, sannan a rubuta shi a Ƙur'ani. Duk musulmai dai babu mai shakkan cewa akwai ruwayoyi da ake kiransu da Isra'iliyat. Duk musulmai Ahlus sunna da Shi'a sun yi imani Banu Isra'ila akwai waɗanda suka shiga cikin musulunci do a matsayin munafukai, kamar yadda ayan Qur'ani take nunawa, take cewa iza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasulu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Wato munafukai suna zuwa su ce su musulmai ne. To an sami Yahudawa waɗanda suka zo a rigar musulunci kuma suka kawo sauye-sauye, ɓata abubuwa wanda suke a cikin musulunci. Daga cikinsu ko akwai mushrikai waɗanda suka aikata haka, sannan akwai Banu Umayya. Misali akan haka shine irin yadda Abu Huraira yake rawaito hadisi daga Ka'abul Ahbar, wanda ya kasance ba Yahudi ne. Bayan ya rawaito hadisi daga gare sa, har Khalifa Umar yana masa duka domin ya tabbatar da cewa wannan maganar daga manzon Allah ne, amma bayan ya ci duka sai ya tabbatar da cewa maganar nan ba daga manzon Allah ba ne, daga Ka'abul Ahbar ne. Wannan mu koma littafan tarihi. Sannan Khalifa Usman bin Affan ya kasance yana da wanda yake ba shi shawara, ko in ce wani na kusa da shi a mulkinsa, wanda ake kira da Na'asar, wanda Na'asar ɗin nan ya yi sanadin koran sahabban manzon Allah masu ɗimbin yawa daga garin Madina. Wato duk sahabban manzon Allah da ya saba ma ra'ayin wannan Bayahudi wanda ya kasance na hannun daman Khalifa Usman, to ana koransa ne a garin Madina. Bari mu shiga kan maganar mu. Kamar yadda muka faɗa cewa akwai sahabban manzon Allah masu ɗumbin yawa mahaddata Alƙur'ani waɗanda ba za a iya ƙididdige su ba, irin su Ummu Raqaba bintu Abdullahi, wanda duk tana cikin mata wanda suka haddace Alƙur'ani mai girma. Akwai kuma mata da maza da tsofaffi da yara waɗanda suka haddace Alƙur'ani waɗanda ba za su iya ƙirguwa ba. Wannan yasa ne ma aka ce da aka yaƙi Yamama aka kashe sahabban manzon Allah mahaddata Alƙur'ani sama da guda 700. Kamar yadda ya zo a Al-Itqan fi tafsirin Qur'an na Suyuɗi. Kamar yadda ya zo a Kanzul Ummal hadisi na 4340 cewa lokacin da aya ta 95 na suratul Nisa ta sauka, wato la yastawi qa'iduna minal mu'minin, sai manzo Allah yake cewa ud'u Zaid, wato a kira min Zaid. Bayan an kira Zaid sai manzo Allah yake ce masa uktub la yastawi, wato ka rubuta wannan aya ta la yastawi. Wannan yana nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana ba da kula sosai wajen rubuta aya. Duk lokacin da aka masa wahayi ko aka saukar da aya daga Allah subhanahu wataala, manzon Allah bai wata wata bai jira, yana kiran sahabbai ko in ce ya kira marubuta wahayi su zo su rubuta masa. Wannan yasa akwai sahabbai wanda aka ƙiddige su, aka ce wa'annan su ne suke rubuta wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wahayi. Daga cikinsu akwai Imamu Ali, ko in ce Imamu Ali shine wanda musulmai gaba da aka ittifaki akan cewa yana daga cikin masu rubuta mu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam wahayi. Sannan akwai sahabban manzon Allah da suka rubuta Alƙur'ani tun manzon Allah yana da rai, wanda daga cikinsu akwai shi Zaid bin Sabit din. Akwai hadisin da ya zo a Musala, hadisi na 222, inda aka rawaito daga Ibn Abbas. Ibn Abbas yake cewa duk lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar manzon Allah da aya, manzon Allah yana ce masahabai da u hazal aya fi surati kaza wa kaza, wato ku aza wannan aya a sura kaza da kaza. Wato ruwayoyi sun tabbatar da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana muhimmantar da rubuta Alƙur'ani. Sannan sahabban manzo Allah suna rubuta wa manzo Allah wannan Alƙur'ani din a lokacin aka saukar masa da wahayinta. Kamar da ya zo a littafin Al-Ma'arif, Inda aka rawaito daga Ibn Qutayba yake cewa saƙon da aka kawo manzon Allah na ƙarshe, ko in ce wahayin da aka kawo manzon Allah na ƙarshe, ya kasance yana da mushafin Zaid bin Sabit. Kamar yadda akwai ruwayoyi da suke nuna manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya muhimmantar da karanta Alƙur'ani, musamman ma a kwana 3. Sannan sahabbai masu ɗimbin yawa sun haddace wannan Alƙur'ani, sahabbai masu ɗimbin yawa sun rubuta wannan Alƙur'ani, wanda abu ne mai wahala a ce an samu an haddace Alƙur'ani hatta alhali ita Alƙur'ani ɗin babu ta a rubuce, wato ba a rubuta ta ba, wanda yake hannun al'ummar musulmai suna amfani da ita, sannan a ce kuma an haddace shi. Akwai ma ruwaya da aka rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inna li sahibil qur'an inda kulli khatmi da'awatuhu mustajab. Wato duk wanda ya sauke Alƙur'ani a duk lokacin, ko in ce wanda yake karanta Alƙur'ani a duk lokacin da ya sauke Alƙur'ani, to addu'ansa abin karɓa ne. Wannan sarihatan yana nuna cewa Alƙur'ani mai girma yana nan a hannun al'ummar musulmi a lokacin da manzo Allah yake da rai. Sai mun haɗu a kashi na biyu. Ahmad Salisu Shamardali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.